Sunana Alhaji Bala Milton. Ito ni shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan Najeriya shine su sani rayuwarsu da lafiyarsu tana gaba da komai. So idan mutum aka zo zaɓe, ya zo ya jefa ƙuri'a, ya zaɓi ɗan takarar da yake ganin ya gamsu da shi, ya koma gida ya je ya zauna, kuma ya yi addu'a Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Kar ya yadda ya sa kanshi a cikin abin da zai salwantar da rayuwansa ko kuma rayuwan wani ɗan uwansa, ko ya ji mai ciwo ko akasin haka. So ina ganin rayuwarka tana gaba da komai. Su kankin kansu wayannan 'yan takarkarin da sun zo sun jefa ƙuri'a, suna komawa gidajensu ne su zauna su jira kuma hukuncin Ubangiji.
Wannan zaɓen da ya wuce an yi shi ba tare da wannan 'yan ta'adda ba. Wasu na tunanin cewa daga cikin dalilan da ya daƙile wayannan 'yan ta'adda akwai wato wannan rashin kuɗi a hannun mutane, ba a yi amfani da kuɗi an raba musu ba. To a yanzu Babban Bankin Najeriya ta ba da damar ci gaba da wadaƙa da wayannan tsofaffin kuɗaɗe. To baka ganin akwai alaman sauran rina a kaba a zaɓen gwamnoni mai zuwa?
A insha Allah ba ma fatan haka. Ai tun farko zaɓen shugaban ƙasa da aka yi, mun samu taimakon Allah da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Kusan ko ina a faɗin Najeriya an yi zaɓen nan lami lafiya. So lallai shi kuma ƙarancin kuɗin nan ya taimaka. So kuma har yanzu ma wannan zaɓen da za a yi, ai babu kuɗin, babu isasshen kuɗin a hannun mutane, ko shi tsohon kuɗin a yanzu haka ma mutanen mu ba su riga sun gama gamsuwa da hukuncin da kotu ta yi ko maganan da shugaban Babban Bankin Najeriya ya yi akan cewa a ci gaba da amsa ba. Har yanzu idan ka ciro wannan tsohon kuɗi ka ba da, za ka ga mutane ba sa amsa. To ina ganin wannan ba zai sa wannan zaɓen da za a yi wai su wayannan 'yan ta'adda ko samari da suke dan tada hankali su samu gurbin da za su iya tada hankali ba.
Sunana Muhammad Bello Adam. In ka kwatanta da zaɓukan da ake yi a baya da wanda aka yi na shugaban ƙasa yanzu, kusan a cikin kashi 100 za a ce an samu zaɓe wanda ba a taɓa samun irin shi ba na zaman lafiya da aka yi bayan zaɓe. Wasu wurin ma za ka ga ko wani irin murnan nan mai yawa wadda takan kawo ka ga mutum an yi accident nan, an yi accident nan, wannan ba a yi ba. Wannan ci gaba ne ga ƙasarmu kuma ci gaba ne ga kawukanmu. Ban yi tunanin akwai inda aka ce an samu hatsaniya da har aka kashe wani ko wani ya ji ciwo ba. Ina kira ga mutanenmu, wannan zaɓen gwamna da yake matso mu, lallai mu yi abin da muka yi a zaɓen shugaban ƙasa, mu je mu yi zaɓe. In muka yi zaɓen mu, muna da damar mu dan matsa gefe mu dan zauna, in kuma mu zauna muka tafi gida. Wannan zaɓe alhamdulillahi da aka yi, wanda za a yi ma muna roƙon ya zama irin wanda aka yi. Kuma shi zaɓe kamar ɗaukan abu ne guda ɗaya, mutane 10 suna son abu guda ɗaya, lalle mutum ɗaya ne zai samu. To lalle mu yi haƙuri, watakila wanda na zaɓa ba shi ba ne zai samu. Tun a azal Allah ya rubuta wane ne shugaba. To in ya zo bai zamanto shi ba ne wanda ka zaɓa, ka yi haƙuri kamar yadda wasu suka yi haƙuri a zaɓen shugaban ƙasa. Ƙasanmu tana zaune lafiya, yanzu mun ciri tuta, ƙasashe na Afirka da na duniya suna cewa ai koyi da irin zaɓen Najeriya. Wannan ci gaba ne ba ƙanƙani ba. Kuma ina ƙara kiran mutanenmu lallai lallai su ja ma yara kunne, don ganin cewa misali babban banki ya ɗan saki kuɗi, wasu su yi amfani da wannan dama su ba wasu yara kuɗi wanda bai dace ba. Gaskiya wannan zai mai da mu baya.
Sunana Muhammad Bello Amadu. To ai yanzu ma in baka sani ba, ai ko gwamnan shi babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, ai ya ba da umarnin cewa duk wani account a rana 20,000 ne za ka iya cirewa, a sati sai ya zama 100,000 kenan ko? In ba dai in ba na yi kuskure ba. Amma dai to ka dai san cewa ba kowa ba ne zai cire wannan maƙudan kuɗin nan a yanzu wai ya je wai yana raba ma 'yan bangan siyasa ba. Wasu ma 'yan bangan siyasan ma sun ma yawa, wasu ma ba ma lallai ma su amsa kuɗin ba, za su ga kaman za a cuce su ne. Saboda kaga shekaran jiya ko jiya zan ce da aka fito da wannan umarnin cewa a dinga amsan tsofaffin kuɗi, banki su amsa kuma su bayar, to ba kowa ba ne har yanzu ya yarda da wannan umarnin ba. So ganin hakan shine wasu 'yan bangan siyasan ba lallai ba ne yanzu a siye su ba, kuma wasu 'yan bangan siyasan sun ma yi hankali.
Yawancinsu da sun je dama aikin banza ne yake sa suke irin wannan bangan siyasan. So yawancinsu dai gaskiya alhamdulillah, yawancinsu yanzu gaskiya suna aikin yi, sun samu aikin yi.